سأخدمه في كل وقت وبرهة، إلى الله شكرا منشدا ومقاطعا، لأني متى ألزمت فقري مداه، خلصت من الآثام أجمع أقطاعا، خلصت من الإشراك والشاق والوانا، إلى جنة الإرفان حرا مكنعا. وترداد ذكر المصطفى دار الراحة، وروحي سامعا ومسمعا، لأني متى ألزمت فقري مداه، خلصت من الآثام أجمع قطع.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Har wa yau muna marhaba da kuma sannunku da zuwa akan wannan dandali na Sharubutu TV, inda almajirai kamar mu tare da raunin fahimtarmu muke ƙoƙarin gofance hankalin juna yanda rayuwarmu dai zamana ya amfane mu nan ga duniya har lahira. Akan haka, da mu ci gaba da ainihin ƙoƙarin fassara littafin nan, Ta'limul Muta'allim Tariqat Ta'allum, wanda ke sanar da ainihin talibi mai neman ilimi tafarkin da ya kamata ya bi a kai ya samu dacewa da ainihin ilimin da yake buƙata. Mun yi iya ƙoƙari muka so mu karanta wannan littafi mai albarka, mun idar da fasulla guda 10 daga cikin fasulla 13. Yau in Allah ya yarda, Da mu yi ƙoƙarin fassara fasalin nan na 11 wanda ke zance game da tsantseni, shine taka tsantsan wanda talibi mai neman ilimi ya kamata a ce ka siffantu da shi. Wancan lokaci mun yi ƙoƙari muka kammala fasalin nan wanda ke nuna muna yadda talibi mai neman ilimi ya kamata ya zamo ko da yaushe mai neman amfani, amfanin da zai gadar mai da ainihin abin da yake nema, wanda yake shine ilimi, ilimin da zai amfane shi nan ga duniya, ya amfani al'umma, a samu dacewa daga nan ga duniya har lahira. Yau, kamar yadda na faɗi, karatunmu zai shiga ne fasali na tsantseni. In an ce tsantseni, ana nufi da shi attakwa wat taharruji wal kaffu an maharimillah, shine tsoron Allah da kuma yanda mutum da ka fita kuma ka kame ainihin gabarin abin da yake Allah ya haramta maka, shi ake nufi da shi tsantseni. Akan haka malam ya shirya wannan fasali yanda zai taimaka ma talibai masu neman ilimi su ga ya gadan musu da tsoron Allah, ya gadan musu da ainihin abin da ake buƙata na amfani na shi ilimi. Yau karatunmu, in da mu bibiyi wannan littafi, da mu same shi a shafi na 50, page 50 kenan. Daga nan karatunmu zai soma. Malam ya soma karatu na yau yana cewa: faslu fil war'i fi halati ta'allumi. Wannan fasali kenan wanda zai zance a cikin tsantseni a cikin halin neman ilimi. Kuma na yanda talibi mai neman ilimi da ka siffattu da wannan siffa na tsantseni, ka kame ga barin abin da yake Allah ya haramta maka, ya zama na kana aikata abin da Allah ya hore ka, saboda ya gadan maka da ainihin abin da kake nema. Malam ya ci gaba yana cewa: rawa ba'duhum hadisan fi hazal ba'bi an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala. Wai sashin malumma ko sashin tabi'ai sun ruwaici wani hadisi a cikin wannan babi na tsantseni, hadisin da yake aka samu labari daga manzon Allah, tsira da aminci su tabbata a gare shi da alayen gidansa da sahabai baki ɗaya. Annahu kala, cewa dai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce: man lam yatawarra'a fi ta'allumihi ibtalahu Allahu ta'ala bi ahadi salasatil ashiya. Wai duk wanda bai zamo mai tsantseni ba a cikin neman iliminsa, to Allah madaukakin sarki zai jarabce shi da ɗayan ababa guda uku. Ya ce, imma an yumitahu fi shababihi, imma Allah ya yi dalilin ya zamo ya mutu tun lokacin da yake cikin halin tasawa, yake samari, aw yuqi'uhu fir rasatik, ko ko a Allah ya abukar da mai shin nan a cikin mazauna ƙauye jahilai waɗanda ba su san ainihin abin da suke ciki ba. Aw yabtaliyahu bi khidmati sultani, ko kuwa a na uku, Allah zai jarabci mai shin nan da hidiman wani basarake wanda yake azzalumi, wanda yake ba wanda ke kan addini kamar yadda ya kamata ba. Gashi nan malami, amma yana ma wannan basaraken ko wannan sarkin ko wannan shugaba hidima, hidiman da yake ba akan addinin Musulunci ba. To wannan ababa guda uku shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisi ya nuna mana duk mai neman ilimi da bai yi tsantseni ba, Allah zai afka shi a cikin ɗayan waɗannan ababa guda uku. Imma ya zamo babu a cikin halin tasawansa, ko ya zamo da afkar da shi a cikin jahilai mazauna ƙauye wanda yake ba zai samu wani amfani na ilimin shi imma nan ga duniya ko lahira ba, ko kuwa a'a, Allah ya jarabce shi da ya zamo hadimi na wani imma sarki ko wani shugaba wanda yake ba shi kan addinin Musulunci. Malam ya ci gaba yana cewa, famahma kana talibul ilmi aura'a, ko yaushe talibi mai neman ilimi ya kasance aura'a, mai tsantseni, kana ilmuhu anfa'a. To a lokacin ilmuhu, iliminsa, kana anfa'a, shi ya kasance shi ne mafi amfani. Malam ya ce duk lokacin da talibi mai neman ilimi ya zamo mai tsantseni game da ainihin neman ilimin shi, To a lokacin iliminsa zai zamo mafi amfani. Malam ya ce wa ta'allumu lahu aisara, hakanan neman ilimin nan zai kasance aisara lahu, mafi sauƙin lamari lahu gare shi, ma'ana zai samu ilimin a cikin hali wanda yake mai sauƙi. Wa fawaiduhu aksara, hakanan kuma amfanin shi wanga talibi mai neman ilimi da ya zama mai tsantseni zai zamo aksara, mafi yawa. Abin nufi shine al'umma da su amfana da shi dangane da ilimin da yake ya nemi. Wa min alwara'il kamili, malai ce gaba yana cewa yana daga cikin tsantseni wanda yake alkamili, cikakke, an yahtariza an shuba'i, talibi mai neman ilimi ya kiyaye, ya nemi tsari ainihi ga barin ƙoshi. Abin nufi shine ƙoshi da yawa yakan zamo mutum ya zamo ba mai tsantseni ba. Wa kasratin naumi, kuma mutum ya kiyaye ga barin yawan bacci. Yawan bacci yakan jawo da mutum kasala, kasalan nan kuma yakan zamo dalilin mutum ainihi ya bar hanyar shi na neman ilimi. Abinda malam ke koro hankalinmu kenan, lalle ya kamata talibi mai neman ilimi ka kiyaye waɗannan ababa guda biyu. Na farko yawan ƙoshi, na biyu yawan bacci. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana faɗi mana a cikin hadisi, yana cewa nahnu qaumun la na'kulu hatta naju'a wa iza akalna la nashba. Wai mu mutane ne da yake ba mu ci abinci she mun ji yunwa, in kuma da mu ci wannan abincin ba za mu cika ciki mu mu ƙoshi ba. Ashe cika ciki a ci abinci har a ƙoshi fiye da yadda ya kamata yakan zamo cuta ga dukkanin mutum, hasatan ma talibi mai neman ilimi. Akan haka malam ke cewa lalle talibi mai neman ilimi ya kamata ka zamo mai kiyayewa ga barin ƙoshi da kuma ainihin yawan bacci. Wa kasratul kalam, kuma yana daga cikin abin da ya kamata talibi mai neman ilimi ya kiyaye, ya kiyaye yawan magana, fi ma la yanfa'u, a cikin abin da yake bai amfanarwa. Ashe nan ga yana nuna mana magana ya kasu kashi biyu. Akwai magana wanda yake bai amfanarwa, akwai kuma magana wanda yake yana amfanarwa. Maganan da bai amfanarwa, kana talibi mai neman ilimi lalle ya kamata ka kiyaye irin waɗannan zatuttuka, zatuttukan da yake kai don kanka bai amfanar da kai, bai kuma amfanar da mai jinka. Wannan ɓata lokaci ne, talibi mai neman ilimi bai kamata ka sifatu da shi ba. Magana na biyu shine magana wanda yake mai amfanarwa. Duk lokacin da zaka buɗe bakinka, ka tabbatar da ka yi zance ne, zance wanda yake dai amfanar da wanda ke jinka. To a lokacin wannan zancen nan, wannan maganan nan ya kamata ga talibi mai neman ilimi saboda neman gara da kuma kiyayewa. Saboda shi malam ya cewa ka kiyaye ga barin yawan magana a cikin abin da yake bai amfanarwa. Malam ci gaba yana cewa wa an yahtariza, har wa ya kamata talibi mai neman ilimi ya kiyaye an akali ta'ami suk, ga barin cin abincin kasuwa. Abinci da yake ana fitowa da shi idan mutane na afkawa a kan shi, daga cikin wannan mutanen nan akwai wanda ke son ya samu wannan abincin amma bai da iko, hakan yakan zamo cuta gare shi, akan ɗauke albarkan wannan abincin nan. To talibi mai neman ilimi, daga shawaran da malam ke baka, ya ce ka yi ƙoƙari in kana da iko ka kiyaye irin waɗannan abinci wanda yake ana sayar da su daga ainihin kasuwa. In amkana, ya ce in mai shin nan yana da iko. Ashe yana nufi in baka da iko she lalle abincin kasuwa, to akwai dama ka je ka yi amfani da wannan abinci. Amma in kana da iko, to kana talibi mai neman ilimi, ka yi ƙoƙari ka kiyaye ainihin abinci na kasuwa. Malam ya ci gaba yana muna bayani, yana cewa li'anna ta'ama suk, domin kaga abinci na kasuwa, akrabu lin najasati, shine mafi kusa da ya janyo maka ƙazanta, ko kuwa shine mafi kusa ga ainihin ƙazanta. Saboda a kasuwan da samu dukan abin da yake bai kamata ba, abin da ya danganci ƙura da wasu ƙwaro-ƙwaro waɗanda yake za su zamo cuta ga abincin da yake ana sayarwa a kasuwa. Kai kuma talibi mai neman ilimi ya zama na kaje ka yi isti'imali, ka ci wannan abincin nan, ka gan dai cutar da kai a cikin Ainihin lafiyanka. Lafiyanka kuma shine ainihin abin da kake tsaye a kan shi dangane da neman ilimi. Akan haka malam ke kashedi ga talibai masu neman ilimi, mu zamo masu kiyayewa ga ainihin abincin kasuwa, saboda yana kusanta mu zuwa ga ainihin ƙazanta, wal khiyana, da kuma taɓewa. Babu shakka duk abinci na kasuwa, mai sayarwan yana neman riba ne, yakan zamo dalilin ya yi ha'inci. Ha'inci kuma haramun ne. Duk abin da aka an yi ha'inci a ciki, babu albarka a ciki. Saboda shi malam ke cewa talibi mai neman ilimi ka nisanci irin waɗannan abinci. Wa ab'ada, kuma ya ce shine mafi nisantawa an zikirillah, ga barin tunawa da Allah. Abin nufi, shi abinci na kasuwa sau da yawa yakan zamo dalilin abin da zai nisanta mutum ga ainihin bari ambaton Allah Maɗauki Sarki. Wa aqrabu ila al-ghafla, hakan kuma yakan zamo shine mafi kusa ga ainihin rabkana ga barin abin da ya kamaci talibi ya aikata, ko rabkana ga ainihin barin Allah Maɗauki Sarki. Wala anna absar al-fuqara, kamar an tambayi malam ne, me yasa ka ce a kiyaye abincin kasuwa? Saboda suna abkar da irin waɗannan ababa. Shi ce wala anna absar al-fuqara, wai domin cewa dai idanu na talakoki waɗanda ba su da ikon sayan wannan abincin nan, taka'u alaihi, takan abku a bisa ga wannan abincin nan, wala yaqdiruna ala shira'i minhu, alhalin kuma ba su da ikon saye daga wannan abincin nan, fa yata'azzawna bizalika, she kaga sun cutu da wannan nan, fa tazhabu barakatuhu, daga nan she albarkan ainihin wannan abincin ya zama na ya tafi. Duk abin da kuma babu albarka tare da shi, kai talibi mai neman ilimi bai kamata kana dangana kanka da ainihin wannan abin ba, saboda ilimi lamari ne na albarka, ilimi lamari ne na haske, ilimi lamari ne na neman ci gaba. Duk lokacin da da ka associate kanka ko da ka dangana kanka da abin da yake babu wani albarka ciki, babu haske ciki, babu ci gaba a ciki, kana ɓata lokacinka ne. Saboda shi malam ke ba da shawara mu yi ƙoƙari muna talibai masu neman ilimi, mu nisanci duk abin da yake babu albarka a ciki. Malam ya ci gaba a cikin zancensa a cikin wannan littafi yana cewa, hukiya, an ba da hikaya, anna shaykha al-imama al-jalila Muhammad ibn al-Fadl rahimahullahu ta'ala kana fi hali ta'allumihi la ya'kulu min ta'ami suq. Wai akwai wani babban shehu wanda yake shugaba ne mai girma, shine Muhammad bin al-Fadl, rahama Allah ya tabbata gare shi. Wanga shehun ga kana ya kasance fi hali ta'allumihi, a halin neman iliminsa, la ya'kulu min ta'ami suq, bai cin abincin kasuwa. Wa kana abuhu, dalilin rashin ya ci abincin kasuwa shi da koro muna, wai mahaifinsa kana ya kasance yaskunu fir Rastak. Wannan mahaifin nan yana zama ko inda yake zama shine a Rustak, shine inda jahilai suke ko ƙauye. Wa yuhayyi'u lahu ta'amahu, mahaifin ya kasance yakan shirya abincin shi ɗan shi wanda yake shine Muhammadu Fadli, yakan kawo mai. Wa yadkhulu ilaihi yawmal juma'a, yakan shigo zuwa ga ɗansa kamar ya kawo mai ziyara kowane ranar Juma'a. Fara'a fi baiti ibnihi khubza suq, mahaifin ya dace ya zo wani rana kamar yadda ya saba zuwa, fara'a she ya gan khubza suq, biredi na kasuwa, fi baiti ibnihi, a cikin gidan ɗansa, yauman, wani rana. Falam yukallimhu, shi mahaifin bai yi zance da ainihin ɗansa ba, sakhitan alaihi, dalili shine yana mai hushi a bisa ga ɗan. Fa'atazara ibnuhu, ɗan da ya gane dalilin abin da ya sa mahaifinsa ya fushi da shi, she ya kawo hanzari, wa ƙala, she ya ce, mashtaraituhu, biredin da ka gani ko wainan da ka ganin nan ba na saye shi ba ne, walam arda bihi, kuma ban yarda da amfani da shi ba. Walakin she dai ahdarahu shariki, wani abokin karatuna ne shi ya shigo ko ya hadarto da wanga wainan ga da ka gani a ɗakina. Faƙala lahu abuhu, daga nan shi ubansa ya ce da shi, law kunta tahtata, da ce ka kasance kana mai kiyayewa, wa tatawarra'u, kuma da ce ka kasance kana mai tsantseni, an mislihi, Gabarin tamkan wannan abincin nan, gabarin misalin wannan abincin nan na kasuwa, lam yashtari sharikuka ala zalika, da wannan abokinka nan bai samu ƙarfin zuciya a ga shigo da ainihin wannan waina na kasuwa ba. Malam uban na koro hankalin ɗansa, yana ce mai, inda ka zama mai kiyayewa, kuma da ka zama mai tsantseni, kana kiyaye abin da yake ya kamata talibi mai neman ilimi ya kiyaye, shi wannan abokinka nan da bai yi ƙarfi, bai samu ƙarfin zuciya a ce ya shigo da wannan waina na kasuwa ba. Ashe uban na son ya nuna musu kamar dama halin shi kenan, shi yasa abokin shi ya zamo ya shigo da irin wannan abinci wanda bai kamaci talibi mai neman ilimi ya istimali da shi ba. Malam ya ci gaba yana ce mana, wa hakaza, ya ce haka nan ne kanu ya tawarra'una, malumman da waɗanda suka yi albarka a cikin karatu suka kasance suke tsitsini, suna kiyaye duk abin da zai zamo cuta gare su a cikin halin neman iliminsu. Falizalika, saboda tsitsenin da suka yi nan, waffaku lil ilmi, shi suka dace da ainihin samun ilimi, wa nashri, kuma suka dace da ainihin wasa ilimi, hatta baqiya ismuhum, har sunansu ya wanzu, ila yawmil kiyama, har tashi alkiyama. Abinda malam ke nufi shine, in talibi mai neman ilimi ka zama mai tsitsini, in an ce tsitsini kamar yadda muka ce shine kai ƙoƙari ka zama mai tsoron Allah, ka kuma kame ka fita ga barin abin da yake Allah ya haramta maka. To in ka zamo haka, babu shakka iliminka dai ya amfani, iliminka dai amfanar da al'umma. Ko da ma ka zamo babu, sunanka dai wanzu, a dunga kiran sunanka har zuwa ran tashi alkiyama, saboda al'umma sun yi amfani da ainihin iliminka. Wawwasa fakihun min zuhadil fuqaha'i taliba ilimin. Wai fakihun, wani malami masanin furu'a, wasa, ya yi wasilci wannan malamin nan, min zuhadil fuqaha, daga masu gudun duniya na malumma masana furu'a, wasa talibal ilimi, ya yi ma wani mai neman ilimi wasilci. Faƙala lahu, ya ce da shi a cikin wasilcin, alaika an ta taharraza anil giba. Ya ce, na riƙa ta sheka, ka kiyaye kanka, anil giba, ga barin giba, shine yi da mutum, wa an majalisatil miqtar, kuma na riƙa ta sheka, ka kiyaye kanka ga barin majalisatil iksar, wurin zama inda ake yawaita zance, ake magana da yawa. Talibi mai neman ilimi bai kamaci a ce ka siffatu da wannan siffa guda biyu kamar yadda Malam ya ce ba. Na farko, algiba. Algiba, kamar yadda muka sani, haramun ne a Kur'ani, haramun ne a hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hakanan talibi mai neman ilimi ya kamata ka nisanci algiba. Na biyu, inda ake yawan magana, maganan da yake bai amfanarwa, kamar yanzu yadda muka samu muke kafa base, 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 yawancin mu babu wani abu na amfani da ake kullawa banda yawan magana. To kana talibi mai neman ilimi wanda kake son ka amfana da iliminka, al'umma su amfana da iliminka, malam na baka shawara ka kiyaye yawan zama a inda ake yawan magana, shine irin base base ne. Allahumma sai dai in zamanka a base zai jawo ma kai kanka amfani, bayan haka kuma zai jawo da abokan zamanka amfani. To a lokacin da baka shawara ka dunga zama base saboda ku amfani juna. Amma in dai zaman zai zamo zama ne da bai kamata ba, to lalle ya kamata kana talibi mai neman ilimi ka nisanci irin waɗannan zama. Ba base kaɗai ba, duk inda yake da dunga zama ya zamana ana yawan surutu, surutun da bai amfanarwa, surutun da zai kai ga a yi da wani, a kira sunan wani, a ambaci wani, a aibata wani, a zage wani, a faɗi abin da bai kamata ba game da wani. To kana talibi mai neman ilimi ya kamata ka kiyaye irin waɗannan mazaunayya. Shi malam ke baka shawara. Waƙala, har wa yau malam na cewa, inna man yaksirul kalama, dukan wanda ke yawaita magana, yusriku umruhu, to babu shakka wannan maganan nan da yake yi nan, yasruku umraka, zai zamo ya saci ainihin rayuwanka, saboda za ka waste time ka A wurin yawan magana, magana da yake bai amfani. To kaga ka waste rayuwanka kenan, gobe da ka yi da na sani. Wa yudayyi'u aukatika, kuma bayan haka nan yudayyi'u aukataka, dai zamo ya tozarta maka lokatanka, lokacin da yake ya kamata ka amfanar da kanka, amfanar da mutane, ka kashe wannan lokacin nan a cikin yawan magana inda yake bai da wani amfani. To kaman kana tozarta ainihin lokacinka ne. Kada mu mance, akwai hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ke nuna muna dukan lokaci da Allah ya ba mu ni'ima ne. Babu shakka gobe kiyama Allah dai tambaye mu ga wannan ni'iman nan da yake Allah Maɗaukaki Sarki ya ba mu. A yaya muka juya wannan ni'iman nan? Mun juya shi ne a cikin neman amfani ko a cikin amfanar da mutane, ko ko mun juya wannan ni'iman nan ne a cikin ainihin yawan surutu, yawan zamanmu a base muna faɗin abin da yake bai kamata ba? Ku gafarce ni masu ji na, saboda mu matasa yanzu zaman base mu nan ya shiga cikin jininmu, ya kai in kana faɗi da mutum ya kiyaye yawan zaman base, shi tsammanin ko kana faɗi mai batun banza ne, dai kai ma har yana zagin ka ko yana faɗi wani abin da yake bai kamata ba. Walal haqqu kuma ahaqqu an yuttaba'u. Gaskiya kuma shine mafi kamata a ce an bi. Shi yasa yawan zama base, in dai ba akwai amfani wanda yake kai mai zama base za ka samu ba, ko masu zama base za su samu daga gare ka ba, wannan ɓata lokaci ne, tozarta rayuwa ne. Allah kiyaye mu. Malam ya ci gaba yana cewa minal wara'i, yana daga cikin ainihin abin da ake ce ma tsantseni, an yajtaniba ahlal fasad. Mutum ka yi ƙoƙari ka nisanci ma'abota ɓanna. Duk wanda ka san wane maɓannaci ne, to kada mai shin nan ya zamo shi ne ainihin abokinka. Wal ma'asi, kuma ka nisanci ainihin ma'abota sabon Allah. Duk wanda ka san shi wannan mai sabon Allah ne, bai kulawa, to kada ka yadda ya zamo shi ne abokin zamanka ko abokin tafiyanka. Kai talibi ne mai neman ilimi, da haske ake samun ilimi, saboda ilimin don kanshi haske ne. Lalle ya kamata ka guji duk abin da zai zamo ya bicar da hasken ilimi ga barinka. Daga cikin wannan shine abota da alfasad, maɓannata da kuma masu sabon Allah. Saboda shi malai ce kai ƙoƙari ka nisanci maɓannata da kuma masu sabon Allah, wat ta'atir, da kuma mai sakaci wanda ke ajiye abin da ya kamata ya yau, ya ce she gobe zai yi shi, to ba abokinka ba ne. Kai kana talibi mai neman ilimi, ka aboci mai ƙwazo wanda ke aiwatar da abin da ya kamata ya aiwatar yau, ya aiwatar da shi yau, to shi ne ya kamata ya zama abokinka. Wa yujawira as-sulaha, kuma koyaushe talibi mai neman ilimi ya zama na ka maƙauci waɗanda yake mutanen kirki, wanda zai zama maƙaucinka ko kuwa abokinka ya zama na mutumin kirki ne, kamar yadda wani fasali cikin wani littafi ya nuna muna, ya kamata talibi mai neman ilimi ka zaɓi irin abokin karatunka. To gashi nan, nan kuma yana faɗi muna ka zamo maƙauci ga mutumin kirki. In ka maƙauci mutumin kirki, to a lokacin kai ma da ka zamo mutumin kirki. Ba yanda za a yi ka aboci mai sayar da tulare, kana zaune a cikin shagon shi yana ɗura tulare, a ce ka fito cikin shagon shi baka ƙamshi. Hakanan ba yanda za a yi a ce ka aboci maƙeri, shine wanda ke ƙera ƙarafe a cikin wuta, ya zamana ka zauna a shagon shi ka tashi, ya zamana wani wuri daga cikin riganka bai ƙone ba. Ashe yana nuna mana duk wanda za ka aboci, in mutumin kirki ne, kai ma da ka tausani wani abu daga cikin kirkinsa, in kuma mutumin banza ne, da ka tausani wani abu daga cikin rashin kirkin shi. Allah kiyaye mu. Malam na ba mu shawara mu yi abota, mu yi maƙautaka da as-sulaha, su ne mutanen kirki. Fa innal mujawarata, malam ya ci gaba yana cewa kaga maƙautaka mu'atharatun, abin gurbi ne ƙwarai, ko mu'atharatun, yana da gurbi ƙwarai a cikin rayuwar mutum, la mahalata, babu makawa. Ma'ana ko yaya ka makauci mutum, makautakan da ka yi da shi nan yana da tasiri a cikin rayuwanka. In ba ka saci wani abu na alkhairi daga gare shi ba, to shin nan zai iya sata wani abu na alkhairi daga gare ka. In kuma ba mutumin kirki ba ne, in ba ka saci halin shi na banza ba, to kan nan zai iya satan wani abu tare da kai. Akan haka malam ke ba mu shawara, in da mu zama makauta, in da mu makautaka, mu makautaka da ainihin mutanen kirki. Wa an yajlisa mustaqbilan alqiblata, Yana daga cikin shawaran da malam ke ba talibi mai neman ilimi a halin neman iliminsa, ko yaushe da ka yi karatu ya zamana kana fuskantar alkibla. In an ce alkibla, shine inda gabas yake, shine inda Ka'aba yake. Ya zamana kana fuskantar Ka'aba a lokacin da kake neman ilimi, imma a ɗakinka ne ko a wani haka, shede da wani dalili, kamar ya zamana fasali ne inda yake baka iya juyawa ka fuskanci ainihin alƙibla. Wa yakuna mustasannan bi sunnatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Talibi mai neman ilimi, ana son ka zamo mai sunnantuwa da sunnan nan na Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ka zamo mai koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga nan ne da ka samu hasken ilimi wanda yake zai sa ka samu ilimi a cikin sauki. Kamar yadda muke faɗi ko da yaushe, ko wani malami da yake ya shahara, kamin ya shahara, a lokacin da yake neman ilimi yana da ainihin ƙarfin fahimta. Shi ya kai ƙara zuwa ga ainihin wanda ke gaban shi, shi ya shiryar da shi, ya ce, "Ka daina sabon Allah, ka sani ilimi haske ne, haske kuwa Allah bai ba da shi ga mai sabon Allah." Duk da wanga, tun lokacin da wanga malamin ga ya ji wanga magana ya kuma kiyaye sabon Allah, shi hasken ilimi ya shige shi, ya shahara a duniyan addinin Musulunci. Akan haka shi ainihin fuskantar Ka'aba ko sunnantuwa da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakan ƙara ma talibi mai neman ilimi hasken karatu. Wa yaktanima du'a ahlil khairi, kuma talibi mai neman ilimi ka yi ƙoƙari ka ribaci addu'an mutanen kirki, mutane mabuta alkhairi. Wa yahtariza an du'a'il mazlumin, kuma ya kiyaye kanshi ga barin addu'an nan na wanda aka zalunce su. Kamar yadda ya zo cikin hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kada ka ce kai talibi ne mai neman ilimi ko kai musulmi ne, ya zamana kana zaluntan wani. Duk lokacin da wanda ka zalunce shi zai daga hannu sama ya roki Allah ya maka mugun addu'a, to wannan addu'an nan, daga hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce babu tsakanin wannan addu'an nan da amsa, babu wani hijabi, Allah zai karɓa. Shi yasa kana talibi mai neman ilimi, yana daga cikin abin da ya kamata ka kiyaye, ka kiyaye addu'an nan na wanda aka zalunce su. Hukiya, Malam ya ce an ba da hikaya anna rajulan, cewa da wasu mazaje biyu ne, kharaja, mazaje biyun nan sun fita, min talabil ilmi, daga neman ilimi, lil ghurba, ga nisa, mana sun yi yamma suka je nisa a neman ilimi. Wa kana sharikaini, sun kasance abokai ne biyu, fil ilmi, a cikin neman ilimi. Faraja'a ba'da sinina, sai suka dawo bayan wasu shekaru, ila baldihima, zuwa ga garinsu. Wa kad faqiha ahaduhuma, ɗaya daga cikin mutane biyun nan ya dace, ya samu ilimi, ya zamo malami masanin furu'a. Walam yafqahi al-akhar, al-akhar shi gudan kuma lam yafqah, bai dace da ainihin ilimi ba. Fata'ammala fuqaha'ul baldati, malumman wannan garin nan shi suka lura da wa'anga mutane guda biyu, suka gano kamar ɗaya ya dace da abin da ake nema, ɗayan kuma shi bai samu dacewa ba. Dalilin haka wa sa'alu, shi suka yi tambaya an halihima, ga halin mutanen nan guda biyu, wa takrarihima, da kuma yaya suka yi nazari suka yi karatu, wa julusihima, suka yi tambaya kuma da irin zaman da suka yi a lokacin da suke karatu. Fa ukhbiru, shi aka ba su labari, anna julusal lazi tafakkaha, cewa dai zama na shi malamin da yake ya dace da ilimi daga cikin malumma biyun nan, fi hali takrara, a cikin halin nazarinsa, kana mustaqbilal qiblati, ya kasance ko da yaushe yana mai fuskantar alƙibla ne, wal Misra, kuma yana fuskantar gari, allazi hassala ilma fi, garin da yake ya tabbatar da samun ilimi a cikinsa. Wal akharu, shi gudan wanda bai samu dacewa dangane da neman ilimin ba, kana mustadbiran alqiblata, ko da yaushe ya kasance yana ba alƙibla baya ne a lokacin da ya nazari, wa wajhuhu ila ghairi Misr, kuma huskansa ko da yaushe ya huskanci wani garin da yake ya tabbatar da neman ilimi a cikinsa ne. Fattafaqal ulama'u, daga nan malumman, wal fuqaha'u, da malumma masana furu'an baki ɗayan su suka dace, annal faqiha, cewa dai shi wanda yake ya dace da ilimin nan, faqiha, ai ya samu ilimin ne bi barakati istiqbalil qibla, saboda albarkan fuskantar alqibla. Iz, domin cewa dai huwa, shi fuskantar alqibla, as-sunnatu, sunna ce, fil julusi, a cikin zama. Wannan yana koro hankalinmu, mu talibai masu neman ilimi, ko da yaushe da mu yi nazari, A gidajenmu ne ko wani haka ne, ya zamana mun sunnantu da sunnan nan na huskantar alkibla. Saboda huskantar alkibla akwai albarka a ciki. Tare da albarkan huskantar wannan da himman ka, she ga Allah ya taimaka maka ka samu ilimi a cikin sauki. Kamar yadda wani lokaci nake koro muku, akwai wani bawan Allah, Allah ya ji kanshi, Allah ya ramashe shi, Alhaji Mada, ɗaya daga cikin almajiran malam, Allah ya ƙara mai karamar lahira. Mun taba wazifa, muna zaune, bayan an idar da wazifa, shi wasu mu suka zauna suka mimmike kafafunsu ma juna. Nan da nan wanga bawan Allah ya tashi ya ce duk wanda ke son ya gan kuma baya a cikin lamarin shi, to in ya zauna ya fuskanci alƙibla ya miƙe kafan shi. Ya ce zai gwada mana wani abu guda, muna so mu je mu duba wannan abin nan mu tabbatar da shi. Ya ce in akwai itace gidanku, kuna son wannan itacen nan ya zama na ku fidda shi, to kada ku damu ku wahala wai shi an sare itacen ko wani a'a. Kullum in ka tashi kai dai ka je ka zauna kusa da itacen, ka miƙe ƙafafunka, ƙafafunka na fuskantar wannan itacen. Yau da gobe da jibi, in ka dawwama kan yin haka, to za ka ga itacen da kanshi zai dunga mutuwa har ya fita daga wurin. Wannan shine abin da wanga bawan Allah ya nuna mana, yana koro hankalinmu ba zama a huskanci Ka'aba alhalin kafafu na miƙe. Saboda shi malam a cikin wannan littafi yake ce muna mu kiyaye zama ba tare da mun huskanci ainihin alƙibla ba. Koyaushe da mu zauna zama na nazari ko wani haka, ya zama na mun sunnantu da sunnan na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dangane da ainihin zama ana huskantar alƙibla, saboda akwai albarka a ciki a ƙwarai. Illa inda darura, malai ce yana tashe dai a wurin darura, shine kamar yadda nace kana fasali ne wanda yake kai don kanka baka da control, yanda aka tsara fasalin kenan, to lokacin da aka yi ka huskanci wani alƙibla ka nemi ilimi. Wa bi barakati du'a'il muslimin, malam na koro hankalin mu abin da yasa da ka dace da ilimi in ka zama mai yawan fuskantar alƙibla. Yace saboda albarkan addu'an da musulmai suke yi suna fuskantar alƙibla. Fa innal Misra, cewa dai wannan garin da yake ka tabbatar da ilimi a cikinsa, la ya halu anil ubadi, wannan garin nan ba zai wafinta ga barin bayin Allah na ƙwarai ba, wa ahlil alkhairi, kuma ba zai wafinta ga barin mutanen kirki ba, mabota alkhairi ba. Wa zahiru, malai ce kaga zance mafi bayyana wanda yake mafi zamo fili, anna abidan, zai yiwu a samu wani bawan Allah mai bautan Allah, minal ubadi, na daga cikin bayin Allah, da'a lahu, zai zama na yayi addu'a ga shi wanga bawan Allah, fil laili, a cikin dare, domin ya gan yana yawan fuskantar alƙibla. Fa yanbaghi li talibi ilmi, akan haka malai ce ya kamata ga mai neman ilimi Allah ya tahawwana bil adabi, kada ya zama na ka walakanta ladubba wa sunani, da kuma sunnoni na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga ladubban da malam ke magana akan shine ladubban da ya nuna mana tun farko wannan littafi har zuwa inda muka kan nan. Duk abin da yake ladabi ne daga ciki, to kada kai talibi mai neman ilimi ya zamana an same ka ka walakanta wani abu daga cikin waɗannan laduba. Yin ka haka zai hana ka ainihin samun abin da ake nema, shine tabbatar da ainihin ilimi. Wa sunani, kuma kada ka walakanta sunnan nan na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An ce maka abu kaza sunna ne na Annabi Muhammad, to ka zamo mai koyi da ainihin wannan sunnan. Malam ya ci gaba yana cewa fa inna man yatahawanu bil adab, domin duk wanda ke walakanta laduba, yuhramu sunan, hakanan da hana shi ainihin samun alfarman sunnoni. Wa man tahawana bis sunani, duk wanda ya walakanta kuma sunnoni na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hurimal fara'idi, an hana shi ainihin samun alfarma na farillai. Wa man tahawana bil fara'idi, duk kuma wanda ya walakanta ainihin alfara'id, shine farillai, abin da yake Allah ya tilasta maka a kanka, to hurimal akhirah, an hana ka samun ainihin gidan lahira, shine aljanna. A takaice malam na koro hankalin mu shi ladubba da ya nuna mana a cikin wannan littafi da wani wannan littafi, to mu yi ƙoƙari mu zamo masu sifatuwa da shi sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu yi ƙoƙari mu zama masu sunnatuwa da ainihin sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ci gaba a cikin wannan littafi mai albarka yana cewa wa yanbaghi an yaksura salata, ya kamata mai neman ilimi ya yawaita ainihin sallah, kamar da yake sallah shine gimshikin addinin musulunci. Duk wanda yake sallan shi ya tsaya, to lalle Addinin shi ya tsaya, kamar yadda ya zo cikin hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, farko abin da za ta mai mutum gobe kiyama shine sallah. In sallan ka yayi kyau, to sauran ayyukan ka yayi kyau. In sallan kuma ya rushe, ya bata, to ka sani sauran ayyukan ka ya rushe. Akan haka malam ke koro hankalin mu, mu talibai masu neman ilimi, mu yi ƙoƙari mu zamo masu yawaita sallah. Sallah nan yana nufin wanda yake farilla da wanda yake ba farilla ba, nafilfili, mu yawaita yin su. Wa yusalli salatul khashi'in, ba yin sallan ba, in ka zo ka tsaya da kai sallah, ya zama na kayi sallah irin sallan nan na masu tsoron Allah, da shi ne ake samun hasken zuciya, kamar yadda ya zo mana a cikin littafin nan Al'ahadari, yana cewa akwai wani haske da yake ana samu a cikin sallah, amma wannan hasken nan ba kowa ke samun shi ba fa, shi masu tsoron Allah. Shi yasa malam ke ba mu shawara, in da ka yi sallah, ka zamo kana sallah ne irin sallan nan na masu tsoron Allah. Su wane ne masu tsoron Allah? Shine waɗanda suke sallah suna jin ga Allah gabansu, suna bauta ma Ubangiji wanda yake ya halicce su, ba su tunanin komai banda Allah madauki sarki, suna kiyaye farillai, sunna da ladubba da mustahabi da duk abin da yake ya kamata a kiyaye na sallah. Su waɗannan su ake nufi da su masu sallah na tsoron Allah. Wa inna zalika, malai ci gaba yana cewa domin yin haka, aunun lahu, yakan zamo taimako ne ga shi talibi mai neman ilimi, ala tahsilin, absa ga tabbatar da ilimi, wa ta'allum, yakan zamo taimako gare shi ne ainihin absa ga neman ilimin shi. Allah ya sa mu dace da ainihin tsoron Allah mai sarki a cikin sallah. Unshidtu li Shaykh al-Jalil Zahid Alhaji Najmuddin Imrana bin Muhammadu Annasafi. Ya ce an shiba min waƙa, wannan wakan aka ce li Sheikh, na shehu ne, Aljalil, wanda yake mai girma, Azahir, mai gudun duniya, Alhaji Najmuddin, wanda yake sunan shi kenan Umrana bin Muhammad Annasafi, lakabin shi kenan. Wannan waƙa ne yana cewa: kun lil awamiri wan nawahi hafizan, wa ala salati mawaziban wa mahafizan, watlub uluma shar'i wajhad wasta'in bitayyibati tasir faqihan hafizan, was'al ilahaka hifza hifzika ragiban fi fadlihi fallahu khairu hafizan. Yana cewa kun, ka zamo, hafizan, mai kiyayewa, lil awamiri, ga umurci umurcin Allah. Duk abin da yake Allah ya maka umarni, to ka zamo ka kiyaye wannan abin, ka aikata shi. Wan nawahi, ka zama mai kiyayewa a bisa ga abin da yake Allah ya hane ka. Duk abin da Allah hane ka, to ka zamo ka hannu ga barin wannan abin nan. Wa ala salati muwaziban, ai kun muwaziban, ka zamo mai tabbatarwa ko mai tabbata, wa muhafizan, kuma mai kiyayewa, ala salati, a bisa ga sallah, sallah wanda yake farilla da wanda yake ma nafila. Watlub uluma shar'i, yana baka shawara, ya ce in da ka nemi ilimi, ka nemi ilimi na shari'a wanda dai gwada maka abu kaza haramun ne, abu kaza halali ne, abu kaza mandubu ne, abu kaza sunna ne, abu kaza. Wannan shi ake nufi da shi ilimin shari'a. Yace talibi mai neman ilimi, kai ƙoƙari ka nemi irin wa'annan ilimin. Wajhad, bayan haka kai ƙoƙari kai fama. Wasta'in, ka nemi taimako, bitayyibat, da tsarkakan ababa, wurin abincinka ya zamo mai tsarki ne, abin sawanka ya zamo mai tsarki ne, kai don kanka kominka da ka yi ya zamo abu ne mai tsarki. Daga nan ne da za ka samu Allah ya kasance tare da kai, domin inna Allaha la yaqbalu illa tayyib, bai ansan wani abu shi abin da yake mai tsarki. Saboda shi malam ke baka shawara ka nemi taimako a bisa ga dacewa lamarinka, bitayyibati, da ainihin tsarkakan ababa. Tasir, in ka zama haka, to da ka zama faqihan, malami masanin furu'a, hafizan, kuma za ka zama mai kiyayewa a bisa ga ainihin abin da Allah maka sarki ya maka umarni. In da ka yi roƙo, ce was'al ilahaka hifza hifzika, ka roki Ubangijinka kiyayewan ainihin kiyayewanka. Ragiban fi fadlihi, kana mai marmari a cikin samun falalan Ubangiji. Fallahu, sani cewa da shi Allah, khairun, shine mafifici, hafizan, a wurin kiyayewa. Malam ya ci gaba yana wa qala aidan, ya ce muna kuma, wa qala aidan rahimahullah, ya ce malam rahma Allah tabbata gare shi ya ci gaba yana ce muna: ati'u wajiddu wala taksilu wa antum ila rabbikum tarji'una. Ya ce ati'u, ku zamo masu biyayya ga Allah, ku bi Allah, wajiddu, ku yi ƙoƙari, wala taksilu, kuma kada ku zamo maƙiwyata, wa antum, ku sani ku dai, tarji'una, ai da ku koma ne, ila rabbikum, zuwa ga Ubangijinku. Wannan magana, magana ne da yake yana yi ga duk talibi mai neman ilimi da ma wanda yake ba mai neman ilimi ba. Hali na rayuwa Yanda za ka dace da alkhairi nan ga duniya da lahira, lalle ya kamata ka zamo mai yi wa Allah Maɗaukaki biyayya, ka zamo mai ƙoƙari a cikin duk abin da yake ka sa gaba, kada ka zamo maƙiyaci. To ka sani kuma da ka koma zuwa ga Allah. Ashe in ka san ka koma zuwa ga Ubangijinka, abin da Ubangijinka ya tsara maka, ya maka umarni ka aikata, da ka zamo mai aikata wannan abin. Abin da Ubangijinka ya hane ka, da ka zamo mai hanuwa ga barin wannan abin nan. Wala tahja'u, Malam ya ce, kada ku zamo masu bacci. Fa khiyarul wara, ku sani fiyayyun talikai, qalilan minal laili ma yahja'una. Ai yahja'una, fiyayyun talikan nan, yahja'una, suna bacci ne qalilan, kankani ma ƙwarai, minal laili, daga dare. Wannan ma ayin Qur'ani ne. Ya ce duk waɗanda yake fiyayyun al'umma ko fiyayyun mutane daga cikin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da aka same su a cikin dare kwanansu kankani ne. Sauran lokacin me ake yi? In kai talibi ne mai neman ilimi, ya zama na ka ribaci wannan lokacin nan a wurin nazari, ko ya zama na ka ribaci wannan lokacin nan da ainihin roƙon Allah, ya zama na ka ribaci wannan lokacin da nafilfili da abin da yake zai ciyar da kai gaba nan ga duniya allahira. Wa yanbaghi, Malam ya ci gaba yana cewa ya kamata an yastashiba daftaran, talibi mai neman ilimi ya zamana ko da yaushe ka aboci takarda ala kulli halin, akan kowane hali ka samu kanka a ciki. Me yasa? Liyutali'ahu, domin wannan takardar nan abin da zaka rubuta a ciki ya zamana kayi mutala'a, shine kayi nazarinsa. Wakila, Malam ya ce an ka ce malumma sun yi zance na hikima suna cewa, man lam yakun lahu daftarun, duk wanda bai da takarda da yake dai rubuta abin da dai ji daga bakin malumma, fi kummihi, a cikin hannun rigansa, hannun riga nan ana nufin a cikin aljifinsa, to lam tasbutul hikmatu fi qalbihi, to me shi ya sani hikima ba za ta tabbata a cikin zuciyarsa ba. Abin da yake nufi shine ko da yaushe talibi mai neman ilimi, kamar yadda muka faɗi a cikin karatun da yake ya gabata, ya kamata a same ka ko da yaushe akwai takarda da alƙalami tare da kai, da ka ci karo da maganan wani malami ko wani malami mai hikima da yake nan a take ba za ka iya kiyayewa ba, to ka gan da ka rubuta cikin takardan nan, da ka iya zuwa ga wannan takardar nan lokacin da kake neman ka haddace wannan maganan nan, to a lokacin da ka amfana da ainihin rayuwanka na talibi mai neman ilimi. Wa yanbaghi an yakuna fi daftari biyadun, shi takardan da yake da aka rubutu a ciki, ya ce ya kamata launi wanda yake fari ya kasance a cikin wannan takardan nan. Liyaktuba fihi ma sami'ahu min afwahi rijali, saboda kai talibi mai neman ilimi ka iya ka rubuta abin da da ka ji min afwahi rijali, daga baki na mazaje. Wasu mazaje? Su ne mazaje waɗanda yake malumma masu ilimi wanda suke zance na hikima, wanda yake baka iya kiyayewa nan a take. Wa yastashibal mahbarata, har yau ka aboci almahbara, shine tawada da alƙalami, liyaktuba ma yasma'u, saboda ka dunga rubuta abin da yake da ka dunga ji daga bakin irin waɗannan mazaje. Wa kad zakarna hadisa Hilal ibn Yasar, Malam ya ce a ƙarshe yana so ya tunasar da mu, ai ya ambata muna hadisin nan na bawan Allah da ake ce mai Hilal bin Yasar a cikin karatunmu da yake ya wuce, inda Annabi Muhammad ya yi zance, shi wannan bawan Allah ya nemi daga Annabi Muhammad ya maimaita abin da ya faɗi. Annabi Muhammad ya ce, shin kana da almahbara, shine tawada da alƙalami? Ai kana da abin da za ka rubuta abin da zan faɗi a ciki? Wannan bawan Allah ya ce, a'a, ban da tawada da alƙalami. Annabi Muhammad ya ce, la tufarik almahbarata ya Hilal. Ya ce, ya kai Hilal, to kada ka rabu, kada ka zamo mai rabuwa da ainihin almahbara, shine takarda da tawada da alƙalami. Ashe wannan yana koro hankalinmu ne, mu talibai masu neman ilimi, mu yi ƙoƙari ko da yaushe ya zamana muna riƙe da ainihin alƙalami, muna riƙe da takarda, muna kuma riƙe da ainihin tawada wanda yake damu rubuta abin da yake damu ji daga ainihin bakin malumma masu hikima. Wannan shine ƙarshen fasali da yake mun karanta a wannan rana mai albarka, ranar Lahadi. Da mu shiga fasali na 12, to amma saboda mu ba juna haƙƙi, da mu tsayar da karatunmu nan. Muna fatan da mu sake saduwa mu ci gaba da karatunmu. Duk abin da yake mun karanta a cikin wannan littafi mai albarka, to albarkacin iyaye ne, albarkacin malumma ne. Muna roƙon Allah, Allah Ka musu sakayya da alkhairi. Inda kuma muka kuskure, to kamar yadda kullum muke faɗi, talibai masu neman ilimi muke, yanzu muke rarrafe. Fatanmu shine da mu samu miƙewa wani rana. Allah ya tabbatar da haka. Jama'a, shi a gafarce mu. Muna roƙon Allah, waɗanda suka zamo su ne dalilin a samu wannan dandali inda ake ilmantar da juna, Allah ka san su, ko da ba mu ambaci sunansu ba, Allah ka san su, abinda suke buƙata a cikin rayuwansu, Allah ka sani, Allah ka musu. Abinda kuma suke tsoro, Allah ka sani, ka kiyaye su ga barin wannan abin nan. Duk masu taimakawa game da wannan shiri da yake ana kawowa akan wannan dandali, Allah ka taimake su kamar yadda suke taimakawa. Abinda suke ƙauna, Allah ka tabbatar da shi. Abinda suke tsoro kuma, Allah ka tunkuɗe gabarinsu. Ba za mu bar nan gaba face mun yi addu'a wanda yake wajibi a kanmu, shine addu'a ga ainihin alkiblanmu wanda yake limamin limaman ƙasa baki ɗaya. Alhamdulillahi, malam na cikin lafiya, muna gode ma Allah. Godiya shine dalilin ƙaruwa daga wurin Allah. Allah ka ƙara da malam lafiya, Allah ƙara da malam lafiya, Allah ƙara da malam lafiya. Allah ka ƙara da malam kwanaki masu albarka a cikin lafiya da wadata da kwanciyar hankali. Allah, bukatun malam, Allah ka sani, Allah ka biya mai. Abinda malam ke nufi da al'umman musulmai na Ghana, abinda malam ke nufi da ainihin danginsa, abinda malam ke nufi da duk musulmai baki ɗaya, muna roƙonka Allah ka tabbatar da shi. Tsoron malam kuma Allah ka amintar da mu dukan mu gabanin shi. Allah, abinda malam ke nema shine haɗin kan musulman Ghana. Allah ka haɗa kullum don albarkacin malam. Duk abinda zai kawo fitina tsakanin mu, albarkacin malam Allah ka kore muna. Allah ka haɗa hankulan mu, ka ba mu albarkacin iyayenmu, ka ba mu albarkacin malam, ka ba mu albarkacin malam. Duk masu dangana bukatu zuwa ga malam, Allah ka biya musu bukatunsu. Muna roƙon Allah, iyayenmu nan guda biyu, umma na amarya da ainihin amarya, Allah irin taimakawa da suke yi ma mu almajirai 'yan gida da 'yan waje, muna roƙo ka Allah ka taimake su. Abinda suke ƙauna Allah ka tabbatar da shi, abinda suke tsoro kuma Allah ka tunkuɗe wannan abin gabarinsu. Duk masu jinmu, waɗanda ke kusa da waɗanda ke nisa, Allah ka san bukatan kowa, Allah ka biya mu kowa buƙata. Waɗanda ke Turai suke taimakawa, Allah, waɗanda ke cikin kwanciyar hankali ka ƙara masu kwanciyar hankali, wanda ke cikin wani haka muna roƙonka Allah ka ba su kwanciyar hankali. Mu dukan baki ɗaya ka biya mana buƙata. Allah, wannan matsayi matsayi ne da kai annabinka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ba zama ana nazari, ana karatu, karatun da yake ya danganci lamarin Allah, face mala'iku sun lulluɓe wannan wurin nan. Allah, mun tabbatar mala'iku sun lulluɓe mu a zaman mun ga. Allah, muna roƙonka albarkacin wanga wurin ga, Allah ka biya mana buƙata. Abin da ya kamata mu roƙe ka Allah ba mu sani ba, Allah ka sani, ka sa cikin roƙonmu, ka biya mana buƙata. Ya rabbana ya khaliqal awalimi, kul bayna wa bayna kulli zalim. ربنا أنت ترى ما قد جرى، فاقسم بقهر من علينا جسرا. يا ربنا عجل لنا بالفرج ونجنا من ضائقة وحرج، وامدد علينا من حماك الأمن إسراتك من حل فيها يمنى. بسر اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله.
زممت ركاب الشوك عنه مجمعا، به جمع الله المفاخير أجمعا. زممت رقاب الشوق عنه المجمع، به جمع الله المفاخير أجمعا. خرجت به من كل ضيق وشدة، دخلت به حصنا حصينا ممنعا. نبي عظيم القدر مفتاح رحمة، به صرت عين الجيش ليس المدرعا.
لساني ذكر المصطفى سيناله مديح زكي العرف دارا مشيعا. سأخدمه في كل بدر وبرغات، سأخدمه في كل وقت وبرغات. إلى الله شكرا منشدا ومقطعا، لأني متى ألزمت فقري مدعاه، خلصت من الآثام أجمع أقطاعا، خلصت.